Kun ga nan ita Prime Minister na UK, wato Ingila kenan, yake ta ƙoƙarin kiran Trump akan cewa lallai lallai wato ya tattauna da Iran ya fi maganar wannan yaƙi, ya fi alheri. Sun auna, sun auno, sun tabbatar da cewa duk irin barazana da kuma irin shirin da suke ƙoƙarin yi wa wannan ƙasa ta Iran, al'amarin ba mai yiwuwa ba ne ba. Kullum ƙarfin ta ƙara bayyana yake. Lalle ba su santa ba. Abin da suke yake riƙe a hannunsu na asirinta, to takarda suka riƙe kawai empty, babu komai a kanta. Sun tabbatar da haka. Shi kanshi ministan tsaron cikin gida na Isra'ila da aka tambaye shi akan cewa me isa kuka yi mana wannan, me isa kuka haɗa mu faɗa, me isa kuka je kuka ɗauko rigima da Iran, cewa ya wallahi mun yi underestimating ɗin ƙarfinta ne, ba mu san ƙarfinta ya kai haka ba. So gashi kuma an riga an shiga. Kuma dama na sha faɗa, Iran wannan gaba take jira tuntuni, so take yi ta samu gaba, kuma gashi ta samu, kuma gashi ta karya. Uwa uba so take ta ga ta ga Amurka suna gabzawa. Shekara tun gurin shekara 15 da ta gabata, 'yan majalisar su yake cewa sun shirya yakar Amurka su kadai ba tare da neman taimako ba. Shekara 15 da ta gabata suke wannan ikirarin cewa sun tanadi makamai, sun tanadi shiri da za su iya ganin bayan Amurka su kadai ba tare da taimako ba. Ake tambayarsa cewa idan ka ce za ka yaƙi Amurka da bata continent ɗinka, ya kenan za ka yi da wato makaman sararin makamai da za su iya makamanku da za su iya tsallakawa daga sararin samaniyar ƙasashe kafin su isa wato ita inda Amurka take? Sai suka yi sai ƙara da cewa ai ko da a ce duk ƙasashen duniya za su rufe sararin samaniyar su baki ɗaya, ya zama makaman Iran ba za su iya tsallakawa ta ko ina ba, to sun shirya wata hanya ta yakar Amurka, kuma makamansu za su shiga Amurka ba tare da sun bi ta sararin samaniyar kowace ƙasa ba. Aka tambaya me dalili, ya ce suna da makaman da sai sun fita daga sararin samaniyar wannan duniyar, sannan su ɗauko saiti su shigo cikin Amurka, sannan su dira. Saboda haka ba su shiga, ba su ratsa sararin samaniyar kowace ƙasa ba, kuma sun dira Amurka. Wannan fa ana maka maganar shekara 15 ta gabata ne, yanzu kuma Allah ya kata wannan lokacin. Saboda haka mai tsaye da ita gaskiya yanzu sai dai Allah din kawai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato Putin dai, ko in ce Rasha, tana ta ƙoƙarin shigowa wannan yaƙin ta ƙarfin tsiya, da hanyar da za ta fita shigo take ƙoƙarin nemowa. Wannan za ku yi ta jin wasu maganganu ana maganar Iran, Rasha tana cewa za ta bayar da masana harkar nukiliya na ƙasar Rasha za su zo a Iran su je su taimaka wurin ƙara gina wato facilities na nukiliya ɗin Iran, za su yi kaza, za su yi kaza. Yanzu kuma gashi an ce akwai wai wato ɗaruruwan masana harkar makamin nukiliya waɗanda suke aiki a nuclear power, nuclear tashoshin nukiliya na Iran. So idan kuka duba a hankali za ku ga Putin na ƙoƙarin shigo da kansa ne cikin wannan yaƙin ta kowane ɓangare, so yake ga ya faɗo cikin wannan yaƙin. So abinda wato ɗaurin shine, Amurka na cewa za ta hari wato makamin nukiliya facilities na Iran, Isra'ila na yin wannan ikirarin. Wannan yana nuna cewa da zarar an hari wannan guri, za su ce akwai jama'a su a ciki, akwai mutanensu a ciki, an kashe musu mutanensu na Rasha, saboda haka su ma suna da revenge, ko in ce suna da retaliation akan abin da aka yi musu. Wannan shine dalili. Kuma a gefe guda Iran kullum dukansu take, tana dukansu, za ta rama wanda za su rama din. Kuma gashi nan Rasha tana neman zura hannunta a ciki, wanda taɓa gurin da ya zama kamar taɓo Rasha ne. Wannan ɗauri ne yan uwa da suke taiwa Amurka na cewa lallai lallai sai ta faɗo wannan yaƙin. Kar ku manta fa, Iran ta daki ofis ɗin jakadancin Amurka da ke Tel Aviv, na Amurka da ke Tel Aviv, Isra'ila kenan. Ka ko magana ba san ma'ai, ko magana ba san ai, wannan abu ne, laifi ne gagarumi gagarumi. Yan uwan, ba ku manta ba, Isra'ila ta kai hari ne a ofis ɗin jakadancin Iran da ke Syria, wanda shi ya kawo sanadin wato wannan hari na alkawari na ɗaya da aka yi, Promise One kenan, True Promise One.
To amma kun ga yanzu gashi Amurka ta kai hari, sorry, Isra'ila ta Iran ta kai hari a ofis ɗin jakadancin Amurka da ke Tel Aviv, amma wannan ɗin ma bai ko kallon su ma ko kallo ma ba sa yi, ba ma sa kallon wannan abun a matsayin laifi, ko magana ba san a sani. Wannan yana nuna wato dagewar Amurka kar ta shigo wannan abun, su kuma kullun cakulkul suke mata, suna ƙara matso da ita sai ta faɗo. Ta san in ta faɗo mutuwa za ta yi, halaka za ta yi. A gefe guda kuma za ku ga su ma irin su Britain suna ta cewa lallai shigo shigo, ba ko muna tare da ke, muna tare da ke.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Wannan al'amari fa na yau ya yi zafi ƙwarai da gaske, saboda wannan hare-hare da musamman Jamhuriyar Musulunci ta kai jiya na wato wannan asibiti inda aka yi ta ɗibar gawawwakin tsofaffin sojoji, mutane masu alfarma, matansu, 'ya'yansu da ƙananan yara waɗanda suke 'ya'yan sarakuna ne ko 'ya'yan manya-manyan shugabanni ne na ƙasar, wanda wannan ya tunzura su har suka fara ɗaukar matakin cewa za su kai hari kai tsaye a matatar, ko in ce a cibiyar wato nukiliya ta Iran. To su so da yawa sukan faɗi abu da barazana, amma kuma a halin yadda scenario ɗin ya canza yanzu, barazana suke yi amma kuma sai a yi musu da gaske. To yanzu dai ga sanarwa ta fito daga Iran cewa an ba da umarni cikin gaggawa duk wani wanda yake daura da, ma'ana mutane ne waɗanda suke daura da cibiyar makamin nukiliya ta Dimona ta Isra'ila, ko kowa ya matsa ya bar gurin, kowa ya tashi ya bar gurin, saboda haɗarin da zai iya tashi a wannan gurin yayin da Iran ta kai harinta wannan cibiya. Saboda haka abubuwa ne irin na kuimin umma, suna kai hari wurin, ko ya nasara ko bai nasara ba, ko ya je ko bai je ba, to Iran dama tana da wannan kishirwar, za ta daki wannan cibiyar nukiliya ta wato Isra'ila nan take. Saboda haka wannan wani gagarumin aiki ne, wata gagarumar nasara ce yau ma. Yan uwa, sai mu zara mu kallo, lalle akwai gagarumin kodumo babba wanda za a sha yau idan Allah ya tabbatar da wannan al'amari.
To yan uwa, akwai wani wato ƙara da aka ji na alamun ko in ce girgizar ƙasa da aka ji a wasu yankuna na Iran mai nauyin 4.3 a ma'aunin magnitude. Wato wannan ƙara, ko in ce wannan girgiza, har yanzu ba a iya identifying me ya haifar da ita ba, amma dai akwai yiwuwar, na ga wasu na ta yaɗa cewa Iran ɗin ta yi gwajin wasu makamai ne, wanda kwana 3 ma da ya gabata ta yi gwajin wani intercontinental ballistic missile, ma'ana makamai masu cin dogon zango da suke iya kaiwa daga wani lardi zuwa wani lardi. Duka wannan tana nunawa ne tana da makaman da za su iya isa Amurka, ba kawai za su tsaya a cikin Gabas ta Tsakiya ba ne ba. So wayannan su ne kusan maganganun da kowa yake tofa albarkacin bakinsa. Sannan Iran ɗin tana ta ƙoƙari yanzu, suna turo manya-manyan missiles irin su wato M2 da irin su M4, wayanda missiles ne masu wahalar sha'ani sosai, suna da girman gaske, saboda wancan hari da aka kai musu, wanda aka kai wa Isra'ila, wanda aka yi amfani da Sijil ya kai ga kashe musu 'ya'ya. To gaskiyar magana, sun yi dama sun yi alkawari cewa ministan Isra'ila ya alkawarin cewa lallai za su yi mai yiwuwa su ga cewa sun hari Isra'ila a yau, sun hari Jamhuriyar Musulunci a yau, da duk yadda za su iya, saboda sun ji zafin abin da aka yi musu. Amma har dai zuwa yau, ko in ce har zuwa yanzu, Allah cikin ikonsa ya jefa ya sanya gari cikin aminci. So da yawa idan suka bige makamin, to makamin da yake da wuta a jikinsa, in kwangila ta faɗo ko kwanson ya faɗo da wuta ko jirgi ya faɗo da wuta, zai sauka a wani guri, to zai kamar tayar da gobara a wurin. To irin wayannan suke kallo sai su rubuta su ce sun kai hari guri kaza, wuta na tashi guri kaza. Dama irin wannan labarin suke nema, amma hakikanin gaskiya an bige abin da suka zo da shi ne, bai samu nasarar shigowa ma cikin gari irin yadda mutane suke kallo ba. Allah ya bamu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan
Jaridar TNT ta rawaito cewa ana ta hasashen cewa matuƙar Jamhuriyar Musulunci ta kai wa Isra'ila hari a cibiyar ma'adanar nukiliyarta, wato na garin Dimona, to masifar wannan makami ta nukiliya da kuma radiation zai iya shafar wasu yankuna na Palestine, wasu garuruwa na Palestine, zai kuma iya taɓa wani ɓangare ma har na Gaza, wata kuma ƙasashen, wato maƙotan ƙasashen Larabawa, za su iya samun waɗannan matsaloli na radiation irin su Egypt, Jordan, Lebanon da kuma ƙasar Syria. Dama shi irin waɗannan abubuwan sun faru, dole ne na kusa da na nesa za su iya samun al'amura da yawa, hatta ma yanayi da kuma al'amura na duniya. Za a ji duniya ta yi zafi ƙwarai da gaske saboda radiation ɗin yana ƙara zafin zafi da kuma ƙoƙarin kawar da wasu ƙa'idoji na yanayin rayuwar jikin ɗan adam. Wannan dai ana ta tsoro saboda Iran ɗin kamar ta nuna cewa ɗazu kowa ya kauce ya matsa daga wannan garuruwa da suke kusa da shi wannan cibiya ta nukiliya ta Dimona ta Isra'ila, cewa akwai yiwuwar za su kai musu hari. To an kai hari, shi ne ake ta analysis na cewa in har aka kai hari wannan gurin, za a samu wato ɓallewar sararin zafi da kuma radiation zai iya tarwatsewa, ta yadda zai zama wato waɗannan garuruwa da suka shafi wasu garuruka na Palestine, wataƙila ma suna sa ran har Gazan kanta da ƙauyukan ƙasashen Larabawa da suka kewaye irin su Masar, Jordan, Libya, Lebanon da Syria, duk za su iya samun matsala, za su iya samun wannan abin zai iya taɓa su. So alhamdulillah, irin dai waɗannan abubuwa analysis ne da ake nuna lallai fa ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Amma na tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta yi abin da zai cutar da waɗannan al'ummar ba, musamman talakawa waɗanda ba sa iya kashe mutanen da suke cutar da su ma, amma ba za su iya kashe wasu musulmi don wannan ba, sai dai in akwai wata hikima ko kuma in ce akwai wata technology da suke da shi wanda zai taimaka wurin ɗauke ko kuma zuƙi ko absorbing wannan radiation ɗin. Wannan mai yiwuwa ne idan an kalli yanayin duniyar technology ɗin da ake da shi a yanzu, musamman ita da irin take da wannan kasurgumar hazaƙa ta plasma. Wannan hazaƙa ba irin tasarifin da mutum ba zai iya yi da ita ba idan aka sarrafa ta kuma aka sarrafa ta yadda ya dace. A yau ɗin dai Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ayyana wato sararin samaniyar Isra'ila a matsayin sararin samaniya wacce ba ta da tsaro, wacce ba za ta iya kare kanta da kanta. Kuma Iran ta ce a sararin samaniyar yana ana iya ratsa shi, kuma Isra'ila ba guri ne da yake da aminci ba. Saboda haka a matsayin ƙasar Isra'ila wacce take ganin kanta a matsayin ta ɗaya a duniya a ɓangaren tsaron sararin samaniya, yau gashi an ce ma gaba ɗaya sararin samaniyar ta ya zama defenseless, ba shi da wani amfani. Alhamdulillah, kuma duniya ta ga hakan, kuma duniya ta tabbatar da hakan. Al'amura ne ba waɗanda za a iya cewa haka ne ko ba haka ba ne ko wani ya musun su. A'a, duniya duk ta shaida akwai wannan al'amura cewa sararin samaniyar ya zama kamar rariya, kamar yadda jiya a ko in ce shekaran jiya Iran ɗin ta ma iƙirarin cewa ta mallake sararin samaniyar, tana iya sha'aninta ta yawonta yadda take so. Don ko ɗazu an tuttura jirage marasa matuƙa kuma sun ta kashin bam ko ina, suna ta kai bamamai yadda suke so, ɗaki ɗaki, lungu lungu, suna tara ƙallasa, ana ji ana kallon su, amma ba a iya tare su. Saboda haka da Gaza da Iran da Gaza da Isra'ila kusan zan iya cewa sun zama abu ɗaya ta fuskar air defense system. Gwanda Gaza ba air defense system ɗin, amma su suna da air defense system ɗin kuma, amma su air defense system ɗin, ma'ana na'urorin tsaron kariyar sararin samaniyar tasu, wato an yi masa wani irin yanayi, ko in ce an haukata shi ta yadda yana iya canza aikinsa daga kariya kuma zuwa hari, inda kuma yake ta kashe su. In ya tafi domin ya bige abin da aka bugo, to sai ya dawo, kuma in ya dawo ya fasa wato mutane, ya fasa gidaje, ko kuma a irin salon da ya riƙa nuna ma na yanzu shine in ya dawo, in ya tafi sama ya dawo, sai ya dawo ya fasa kansa da kansa. Irin wayannan abubuwan duka abubuwa ne da ya tabbata a fili, ba za a iya ɓoye su ba. Yan uwa, salamu alaikum.
Wato China ta bayyana wasu hatsabiban jiragenta guda biyu wayanda suke wato bayar da bayanan sirri, wanda ake kira wato 855 da kuma 815A. Dukkaninsu waɗannan sun isa yankin wato Persian Gulf, ma'ana tekun Fasha, wanda shine ke daura da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Anto waɗannan hatsabiban jirage ne da China ta ƙera su. Akwai lokacin da aka yi wannan atisaye tsakanin China da wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Rasha a wannan tekun Pacific Ocean da Red Sea da kuma Hormuz. Ai kun ga wato sun bayyana wannan jirgi da kuma shi suka zo saboda su nuna ƙwarewar jirgin da kuma hatsabibancin da jirgin yake da shi. Duk da ba a bayyana wa duniya ko da kaso 30% na kalar wato hatsabibancin da wannan ko technology da wannan jirgi ke da shi, sun bar shi silent, ragowar sai in Allah ya kawo mu lokacin da za a fara gabza yaƙi, to fa lokacin za a san wani irin jirgi ne da fasahar da China ta yi amfani da shi wurin ƙera wannan jirgi. Yan uwa, alhamdulillah, za mu ce yan uwa abokan arziki, abokan gudu tare sun fara bayyana kuma sun fara bayyana kansu. Amerika na tahowa da jiragenta ita ma, yanzu kuma muke samun wannan rahoton jiragen Amurka na ruwa sun fara matsowa, yayin da ita ma jiragen wato China suka fara matsowa wannan teku. Lallai za a sha wuta a wannan teku kuma za a yi faɗan gaske. Da na san cewa faɗan ba mai daɗewa ba ne, saboda duk jirgin da ake son lalatawa a yanzu, China, Iran daidai suke da su rusa irin waɗannan jiragen, kowane kala ne kuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Ibrahim, wannan makami da kake ba da labarin saukarsa yanzu ya sauka ne a cibiyar wato Technology Center of Beersheba, cibiyar wato inganta harkokin technology na fasahar technology ta wato Beersheba da ke garin Tel Aviv. Wannan wuri ne na wato cibiya ce da sojojin Isra'ila ke amfani da ita wurin inganta harkokin technology da kuma communication, leƙen asiri da duk wasu al'amura nasu a nan gurin suke gudanarwa. To wannan makami a wannan guri ya sauka, kuma kaga yadda wurin yake ci, ba na jin akwai abin da zai amfana a wannan guri. Alhamdulillah. To alhamdulillah, nan kuma a kafafen yatsa labarai ne na Iran suka rawaito cewa ana ci gaba da kakkaɓe makamai da Yahudawa ke turowa da mataimakansu Amurka, Britain, France, Germany suke tunkuɗowa, suke turowa. Saboda haka akwai drones wayanda aka yi destroying, wani ƙarfan drone da aka tarwatsa shi, jirgi mara matuƙi kenan, wanda an nufi refinery, wato tashar tace mai ta Tehran ko ce ta Iran, nan aka nufa. To amma Allah ya bada sa'a an tarwatsa wannan drones ɗin, domin drone ne babba. Duk drone ɗin da za a nemi ya tunkari irin wannan gurin kusan ba ƙaramin drone ba ne, amma dai ba su yi nasara ba. Alhamdulillah, a cikin tsaron Allah wannan air defense system ta fasa wannan drones kuma bai samu nasarar shiga wurin ba, alhamdulillah. Sai wani ɗan ƙaramin kwanso da ya faɗa a wani guri, kuma yana nan suna ta ƙoƙarin kashe wutar gurin da wannan kwanson ya faɗa, saboda wuri ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Alhamdulillah.